أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayaka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan huɗu shekara ta 2023. A karatunmu na tafsiri muna cikin Suratun Nisa, inda muka kwana jiya a aya ta 64, faɗin Allah: wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba sai dan a masa biyayya da izinin Allah da umarnin Allah. Sai Allah ya ce walau annahu, da a ce su bayi, in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafarar Allah. Bai ce wastaghfarta lahum, a'a, wastaghfara lahum ar-rasul, saboda Allah ya san za a yi yan izala da za su zo a yi ta fama da su a wannan matsala. Wastaghfara lahumur rasul, an fahimta? Sai ya kira shi da sunansa da matsayin da yake da shi na risala. In na ce wastaghfarta lahum, sai a ce ai in yi wafati shi ke. To amma da ya ce wastaghfara lahumur rasul, manzo, kaga muƙamin nasa kenan. Shi ko wannan muƙamin na risala yana nan har a naɗe ƙasa. An fahimta? Yawwa, kakka ce ai tun da ya yi wa ai ba shi zatin kansa ba. A wastaghfara lahumur rasul, manzo ya nema musu gafara. Mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nema musu gafara, la wajadullaha tawwabar rahima. Wallahi za su samu Allah mai karɓar tuba, mai jin kai gare su. Duk aka yi amfani da siga ta mubalaga, tawwabu ala wazan fa'alu, rahimu ala wazan fa'ilu, duk siyag ne daga cikin sigogi na mubalaga. Ma'ana in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa baki ya nema musu gafara, an yi an gama. An fahimta? Kuma tun daga lokacin sahabbai, Allah ƙara musu yadda, zuwa tabi'ai, zuwa yau ɗin nan, a iya kwana 10 na watan Ramadana mutum sama da miliyan 10 ne suka tsaya a da Hajji Sharifa a Madina. A wannan watan da muke ciki, sama da mutum miliyan 10 a iya kwana 10 Ramadana suka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An bayyana. To aikin da wato aikin da gaman musulmi suka gami a kansa, to ko ba aya ba hadisi, wannan aikin mai kyau. An bayyana. Yau abubuwa da yawa wanda ba Allah bai faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, yau musulmi suka gamu suna yi, kuma ba wanda yake musu. Har su masu wannan bid'a bid'a su ma suna yi, ba wanda yake musu. Ina misali, abinda alƙali ya ka cikin Ashba na cewar yin ayi bismillah, ayi hamdala, ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Sai karnin Abbasiyawa aka fara yin hakan, za a yi littafi ko za a yi risala. Amma lokacin manzo Allah da lokacin sahabbai da lokacin abin da kawai za a Bismillahir rahmanir rahim ita kadai ake rubuta, sai a shiga cikin sirrin mawdu. Amma daga lokacin Abbasiyawa, kaga halifofin manzo Allah sun yi wafati sun tafi, sannan Sayyidina Hassan yayi khilafan shi, sannan daula Umawiyya ta yi ta ƙare, sai da Abbasiyawa suka zo. A lokacin da in za a yi rubutu sai a bismillah, sai a gode wa Allah, sannan a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kunzumin musulmi daga wancan lokacin zuwa yau aka tafi akan wannan tsarin, kuma ba wanda yake musawa. An fahimta? Saboda haka to yau kunzumin musulmi na duk duniya ma, idan ka je gurin nan, wato yau saboda tsabar yadda al'amarin ya zama, wato ita kanta ziyarar an kasa ta ta ɓangare guda uku. Akwai ɓangaren da sai ka samu application tawakkalna, ko matsayinka ya kai kuwa sarki irin na Kano, to ya ka cike wannan sannan za ka ji. Haɗu da Sarki Sunusi na biyu, ya ce mana an masa bukin, amma kuma bukin ya wuce, da haka zai sai ya daɗa nema. Eh, sai ya daɗa nema, sannan sai ya nuna shaida, sannan za a bashi ya shige ta rauda kenan. Sannan in ka shigo ta Babu Salam, to shi ma an kasa gurin gida biyu. Akwai in ka taho, to sai ka zo dab da Muwazatu Sharifa, sai aka yi hanyar. Saboda haka akwai lokacin da za ka zo ba za ka iya zuwa ka wuce ta Muwazatu Sharifa jamban ila jambin ba, sai dai abu a kaɗan fita ta hanya a kabi ɗaya hanyar za ka zo dai za ka yi Muwazatu Sharifa, amma bai naka wa bai na ha'ilun basido, akwai ɗan wani ɗan labule ɗan ƙarami haka daga ƙasa zuwa sama kamar kamu 5 an saka shi, ya tsare ka tsakanin ka da kai ka zama kana bana za ka iya taɓa ƙofar raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to an tsare ka da wannan. Amma haka ake, mutane suna fitowa suna murna, suna farin ciki, suna annashuwa, suna jin daɗi. An fahimta? Kowa Madinan nan ya zo burinsa kullum ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga shatta wato buldanin duniya, ta kowace jiha daga duk duniya haka ake. An zo, kai da kake mai ziyara kana jin abubuwan da mutane suke faɗa, inda za ka san mutanen nan mu a nan ne suka dame mu. Wallahi billahi la ilaha illa, akwai inda a Saudiyar ma ba a san da sha'anin su. Shekara 2 babu wani mutum da muka yi magana da shi, direba da zai ɗauke mu, da ya gwada mana ya san su. Wallahi kwata-kwata ba a san su ba. In ka tambaya sai ka ji suna ai ba san mu dai nan suka turo kuɗi ake rashin mutunci ake wa can, ba wanda za ka muka musu wannan fili ɗin da wannan iyayen, musamman ma yanzu zamani shi wannan matashin da ya zama duk ma abubuwan da da suke hanawa, wuraren tarihi da suka sa aka rurrufe, yanzu shi yasa duk ake buɗe su ake gyara su. Daga nan zuwa 2030, suna cewa abin 2030 vision. Daga nan wayar da za a kalli harami da gaba ɗaya ita Makka ma da Madina, irin abubuwan da za su kawo na ci gaba. Daga ciki suke ta buɗe abubuwan tarihi, Masjidul Gamama wanda yana kulle, ko ba da muka je yana kulle ba a shiga. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a aka yi ruwan sama din, lokacin da balaraban ƙauye ya shigo yake halakatul awashi mawashi wa kaza wa qadatu subul. To a kulle yake, amma yanzu ya sa an gyara shi, an sa AC an buɗe, to kowa ya shiga ya je ya sallah, ka yi addu'a a gurin. A nan ne manzo Allah bai sauke hannunsa ba sallallahu alaihi wasallam sai da ruwan sama ya fara sauka, aka yi sati guda ana yi. Ba a tan nasu ya shi kuna azaha wa gala'un yuzil anama raka'u ko Jubusi waraka'u muzil anama gara'u. Saboda haka sannan wannan rijiyar da Shehu Ibrahim yake mata kirari salamun ala garsi wa bi'ir arisi, bi'ir garas kenan, wadda da ruwanta aka yi wa manzo Allah wanka na bayan yawa fati ya wasiya sai na Ali ya ebo ruwan. Kuma lokacin da manzo Allah yake zuwa ta Sa'ad bin Haytham ce, lokacin in ya je Quba manzo Allah yana zuwa can ya sha ruwa, ita ruwan rijiya yake sha. Kuma wata ran sai ya alwala da ruwan, da ya alwala da ruwan sai ragowar ruwan alwalan nashi sai ya zuba a cikin rijiyar. Sai ya ce ita wannan rijiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ruwan da ya fi ta daɗi, tana daga cikin rijiyoyi mafi daɗi. Sai ce kuma joninta daga aljanna ne ruwan, wato tana daga jonin aljanna. Kamu 7 ce zurfi, faɗi kuma 9, saboda wawa kekiya ce. Sannan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga in ya zo yayi nafila yana nan, ba su ba taba ba, an sa da duba inda manzon Allah yake yin nafila a gurin in ya zo. To rijiyar da ta da tana ta masifa, amma yanzu ya sa an gyara gurin, an buɗe, kuma an jawo kan famfuna na ruwan rijiyar, an jawo kan famfuna, kawai ka zo kai ta kai, kowa ya zo ta sha, a buɗe kowa ya zo ya ɗiba. Da ba amma da sun rufe da rijiyoyin ba toshe su idan baƙin hali. Bi'ir arisin tana nan, kana fitowa daga Kuba, tana nan daga ɓangaren haka, in fitowa kai daga ɓangaren daman ka haka, sun sa tayar sun nannaɗe ta. Bairuha, idan ka shiga ta Babul Maliki Fat, rijiyar da manzo Allah in yayi sallah in ya fito wajen gari yake shiga gonar Abu Talha, yake shiga ya ɗibi ruwanta saboda shi ma ruwan daɗi ne. To kana shiga Babu Maliki Fat, to rijiyar tana wurin, amma sun an toshe ta, saboda haka an yi alamu da tayar haka manya, an sa kabir an rufe ta, amma tana nan ta Babu Maliki Fat a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma an toshe ta. To yawanci sun wanda ɗin ba a ƙamba su ne yanzu ake gyaggyarawa, duk ake canza tsarin, saboda wato tsatsauran ra'ayi irin nasu ba abin da yake ba wa musulunci kullum sai koma baya. A gurin wanda ba san musulunci ba suna ganin musulunci an takure shi, an matse shi, an yi waye da abin da suke. Musulmi ma ba su kuɓuta daga harshen su ba, balle kuma wanda ba musulmi ba. Saboda haka shi zuwa wajen nan sahabbai suna zuwa. Maliku dan wannan bin Abdiddar, sunan Maliku bin Abdiddar ne, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo, akwai wani mutum ya zo gurin, ya zo raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ka ƙara shayarwa, ya Rasulullah, istasqil ummatik, ya Rasulullah, a nema wa al'umma shayarwa, sun hana. Shi wannan ya kwanta bacci sai ya yi mafarki da manzo Allah, ya ce je ya gaya sai na Umar ya ce za a yi ba.
Allah.
Ya je ya gaya wa sai na Umar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ba, ya ce a gaya maka ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi sahabin bai ga zuwa a roƙi annabi shirka ba. Sannan shi ma shi wanda aka ba saƙon sa shi ma ga sai na Umar bai gani ba. Sannan shi sai na Umar din shi ma bai ga hakan shirka ba, dukkan su. An fahimta? Amma a addinin mutanen na zo wannan shirka ne. An fahimta? Isti'aza an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawa da Abu Mas'ud ne yake dukan, Abu Mas'ud al-Ansari, a gaban yake dukan wannan bawa nasa, yana ta cewa dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, dan yana cewa dan manzon Allah ka bari, ya bari. Yana a'udhu billahi, a'udhu billahi, ba na ina kukewa da Allah dan ina kamun kafa da Allah ka bari. Ya ƙi ƙyale shi, amma yana cewa ina kamun kafa da shi, sai ya ƙyale. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce an yi shirka ba. Abinda kawai ya gaya wa Abu Mas'ud ce masa yi irin damar da kake da ita a kansa, to damar da Allah yake da ita a kanka ta fi wadda kake da ita a kan bawa. A wannan manzon Allah ya gaya wa kenan, amma bai ce waccan a'udhu bi rasulillahi shirka ba, su bai faɗa ba. Nana Aisha ta faɗa haka ko Ita ma ta ce a'udhu lokacin da ta fasa abinci da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akushin da Sayyida Safiya ta dafo abinci ta aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Aisha, ta fasa, da ta ga kamar wato alama ta sosuwar zuciya a tare da Annabi, ta ce ina neman tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun baka addu'a. Ta ce a'udhu Rasulullah, amma manzon Allah bai ce ta yi shirka ba. An fahimta? To wani sahabban ake koyi da su? Su waye salaf?
Ibn Taymiyyah.
Yawa, shi kenan, shine zancen Ibnu Taymiyya, shine salaf. Shi kuma da shi da babu shi a addini gwanda ma babu shi.
Ƙwarai.
Billahi azim. Saboda an yi addinin musulunci shekara 700 lafiya kalau.
Ƙwarai.
Sai da aka shekara 700 sannan ya zo. Saboda haka da shi da babu shi, addinin musulunci na annabi Muhammadu ba abin da zai taɓa. Dan babu wani abu da ya ƙara al'ummar musulmi da shi wanda magabatan ba su gama da abin ba. Bari ma dai ya kawo abin da ya zama cuta da masifa da bala'i a cikin al'umma. An fahimta? To duk shi ne ya fara wannan al'amari. Shi ya ga Al-Qurtubi yana kawo kissar wani balaraban ƙauye da ya zo ya ce bayan mun yi wa wato ya zo sai na Ali ne aka yi ruwa daga gare shi. Sai na Ali ya ce wani mutumin ƙauye ya zo bayan mun binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kwana 3, ya ce sai ya faɗi kan raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dinga ɗiban ƙasar rauda yana watsa a kansa. Ya ce ƙulta ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka faɗa fasa ina ƙaunaka, muka ji faɗin wa wa'aita anillahi, ka kiyayo zancen Allah, wa wa'aina an ka ko muka kiyaye daga gare ka. Ya ce wa kana fi ma anzalallahu alayka, cikin abin da Allah ya sauka maka akwai walau annahu izzalamu anfusahum. To wa qad zalamtu nafsi, ni kam na san na zalunci kaina, na yi laifuka. Wa ji'tuka tastaghfiru, na zo ka nema mun gafara. Fa nudiya min al-qabri annahu qad ghufira laka. Daga raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kira aka ce an yabe maka. Abin da zai ba ku mamaki, a cikin littafin Ibn Taymiyyah a wannan, ya sunan shi littafin nan, Malam Ibrahim, da muka saye shi, na wanda ya ce a cikin sa ya ce ba a baya musun cewa ana yin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya magana maulidi a cikin sunan ya bace ma. To a ciki ya ce abin da ake faɗa cewa an zo raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi magana ya amsa, ko kuma wani daga cikin annabawa ko salihai, ya ce wannan abu ne da ba ma musunsa, duk gaskiya ne, lamarin ma ya fi gaban haka.
Na'am.
Iktida'u siratal mustaqim mukhalafata ashabil jahim. A ciki haka ya faɗa, saboda lokacin da Yazid ya kawo wa Madina hari, waqatul harra kenan, ya zama an halatta harami, an yi abin da ba abu ba daɗi, ya zamo sallah ta gagara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Sa'id ibn al-Musayyib bai ban masallacin Annabi akan mutaqaddimina, yana zaune a masallaci, to kuma babu agogo da za a gane lokacin sallah, ko ba fitowa. Wallahi duk lokacin sallah kawai sai ya jiyo daga cikin raudar manzo Allah ana kiran sallah.
Allah.
Ta haka ya dinga gane lokacin sallah ya sai. To shine Ibnu Taymiyya ya ce wannan abun da aka faɗa gaskiya ne, sai Ibnu Musayyib ya dinga jin wannan. Ya ce kuma dama ai wa manzo Allah sallama ya amsa, wannan ba ma musu. Amma fa su yau kuma ba su yarda da wannan ba, duk da Ibnu Taymiyyah ne ya faɗa, saboda an faɗi girman annabi a cikin wannan, wallahi ba su yarda ba. Amma kuma shi ya faɗa ka ya ce ya yarda baya musu, ana yin magana manzon Allah ya amsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya yarda da wannan. Ina fata an fahimta. To da haka to dai mu dai ga abin da Allah ya gaya mana. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala raddun alama ta kaddama zikiru kenan. Ai falaysa al-amru kama yazumuna, lamarin bai zama kamar yadda suke riyawa cewa sun yi imani da abin da Allah ya saukar zuwa gare ka ko. Sai Allah ya fara rantsuwar ya ce wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Wannan ma akwai girmama annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ita irin wannan rantsuwar. Na rantse da Ubangijinka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minuna, wato ba za su taba zama mu'minai ba, Ta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai hukunci cikin abin da wato ya faru a tsakaninsu na hargitsi da saɓani da jayayya da ja'in ja, har sai sun sa ka mai hukunci a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kada su samu haraju, diƙan wa shakkan, kunci da kokonto, fi ma qadai a cikin ransu, wato fi ma qadaita cikin abin da ka hukunta, kar su samu kunci da kokonto a cikin ransu, fi ma qadaita cikin abin da kai hukunci, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ga umarninka cikin wannan hukunci, miƙa wuya. A wannan an ce ya faru ne akan Sayyidina Zubairu dan Awwam, Allah ya ƙara masa yadda, tare da wani al'ansari. Sayyidina Zubairu, ai alƙali ma ya kawo kissa a cikin wannan ko a cikin Ashfa akan yin hukunci cikin fushi. A Sayyidina Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, yana da gona, kuma gonarsa ita ce ruwa in ya gangaro to gonarsa ce zai fara zuwa, sannan sai ya sake shi daga gonarsa sannan kowa zai samu. An fahimta? Yake nan akwai wani ansari, wannan ansariyin sai ya zamana gonarsa ita take makotakar gonar Sayyidina Zubair. Da haka in sai ɗan ruwa ya zo, sai Sayyidina Zubair ya ɗan tare shi, ya zama ya ɗibi, ya yi amfani da iya yadda yake buƙata, sannan sai ya sakowa shi wannan balansari. To wannan balansari sai ya zo ya ka ƙara Sayyidina Zubair gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ka ƙarasa, tare da cewa Sayyidina Zubair yadda yake din daidai yake, ba laifi yake ba, to amma tunda ya ka ƙara, sai manzon Allah ya nema mai sassauci, sai taye masa: "Iski ardaka ya Zubair, ka shayar da gonarka, summa arsilil ma'a ila ardi zalika. Da ka shayar, to sai ka saki ruwan ya wuce gonar maƙocinka." Ai shi wannan balansari dama an ce munafiki ne, ji wasu malaman ruwa. Sai ca yi wai ai wannan hukunci kawai dan shi sai na Zubairu kuna da alaka da shi ne kai masa wannan hukunci, saboda shi Ibnu ammatika ne, ba ɗan sai da Safiya ba ne ko binta Abdul Muttalib ko, kawai dan abu ne shi yasa kai wannan hukunci. To nan da nan sai aka ga alamun sosuwar zuciya a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, to shikenan, tunda ka faɗa haka, ya ce, Zubair, iski, ka shayar da gonarka, sun mahbisul ma'a, in ka shayar da gonar ka tsara ruwan, kakka bashe hatta ya bulugal jidara. Na aka ce jadara, ma'ana jidara, har sai ya ɗan tasa ya kai wani guri a bango, ma'ana ga irin ya kai limit kaza, to sai ka bashi ya wuce. Da an ce kawai da ya shayar da gonar ya saki ya wuce, to yanzu manzo Allah ya ƙara wa, in ka shayar ma ka riƙe ka ɗan tara wani, sannan ka bashi ya wuce. Saboda haka manzo Allah ya wannan hukunci. To shi alƙali, Allah ya ƙara masa yadda, alƙali Iyad kenan a cikin Ashfa, Allah ya saka masa da alhairi. Wato inda ba su yi irin wannan aikin ba, aka zo irin wannan zamanin na wayannan mutanen, to irin wayannan hadisan, to a ga tabara da hauka. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alƙali ya hukunci cikin fushi, ko la yaqdil qadi wa huwa ghadban. Alƙali ba a yadda ya hukunci yana cikin fushi ba, kamar yadda ba a yadda ya hukunci yana cikin farin ciki sosai ba. An fahimta? Abun farin ciki ya same shi kuma ya tafi kotu? A'a. Kuma sannan yana cikin ɓacin rai ya tafi kotu? Ai a ga ɗaure kuwa, ɗan ƙaramin abu ya ce a tafi da mutum a je a ɗaure shi. To shi yasa ba a yadda ba. Sai yana cikin almizaj alwasat, wato yana cikin yanayi tsakanin ba baƙin ciki ba, ba farin ciki, sai ya je ya hukunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alƙali hukunci yana cikin fushi. To nan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ga alamun sosuwar rai daga abin da wannan ya faɗa.
Kuma sai aka ji yana yin haka, sai manzo Allah ya hukunci. To shine alƙali ya ɗauko mas'alar a cikin Ashfa dan ya nuna maka bambancin ita waccan magana da aka ce manzo Allah ya hana alƙali hukunci da kuma nan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi al'amarin ba haka yake ba. Na farko dai, kamar yadda Al-Qurtubi ya faɗa, ya ce to amsar da za a fara bayarwa, za mu ce shi manzo Allah abin da ya sa ya hukunci, duk da alamu ya nuna susuwar rai ko yanayi na fushi ya bayyana, to li annahu ma'sumun min al-khata'i fi at-tabligh wal ahkam. Yau ai shi ba kuskure, shi wato mizaji nasa baya sauke shi daga kan daidai. An bayyana la tahullu ba'sa'u minhu qura sabri wala tastakifu sarra'u. An bayyana wato tsanance tsanance ba sa kwance masa igiya haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Sannan abubuwa na daɗi, na murna, na farin ciki ba sa sa yayi sako-sako. An fahimta? To wanda ke tsallake wannan fa a rayuwa to sai ɗaiɗaiwa wanda suka samu warasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakkarba. An fahimta? Amma duk mutumin da ka gani to sai ka ga wannan abubuwan guda biyu suna masa tasiri, illa man rahimallah. An fahimta? Tsanance tsanance sai su kwance mai igiya kai, sai ka ji wata ran ana ta mita, ana ta raki, ana ta ko kuma sarra'u su zo sai sa yi sako-sako, farin ciki ya zo, daula ta zo. An fahimta? Da ana ƙiyamun laili, ana tsaya dare, ana azumi, ana halwoyi, ana menene da menene ko, amma da dama ta zo shikenan. Wani ya ɗauke mu a mota, wani babban mutum ya ɗauke mu, ni da Malam Ibrahim muna tafi, sai yake cewa da sai ya halwa ta kwana 9, ya shiga ɗaki bai fito ba yana halwa. Ya ce tun da kuɗi suka samu, ce billahi azum ban ƙara yi ba, har yau ban ƙara halwan nan ba. To ba za ta samu, ai ba zai iya yi ba. Abin da yake nema, to wannan shi ake ce sarrafu ta kwance shi. An bayyanta zai ya abin da yake so, to ya an kwance wannan himmar da ƙoƙarin, saboda kuɗi ya zo, daula ta zo, duniya ta zo, za ka halwa an dina. An bayyanta? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanayi baya tasiri a kansa, baya. Duk yadda ka zo to a daidai yake, alaihi salatu wasallam. Yau duk wani abu da za a yi, in dai zai yi abu to daidai zai. Ba wani abu da zai zo ko fushi ko farin ciki ko rashin lafiya ko lafiya ko samu ko rashi ya sa a fita a yi wani abu wanda ya fita daga tsarin daidai. A shi ma'asumun ne min al-khata'i fi tabligi wal ahkami. An bayyanta? Eh, saboda haka, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya gama tsarkake shi, masa taskiya a komai nasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma ya ce wa in tudi'u ta yawa, in dai kun bi shi kun shirya, da abin da yayi daidai ne kawai itlaqan, alaihi salatu wassalam. Da haka wannan hukunci da yayi ba wai asarin fushi ne yasa ba, a'a. To shikenan, me yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya shayar da gonar ya saka masa ya daga baya kuma ya zo ya kare a kanka? To da wani abu na haƙƙin Zubairun aka nema shi ya rage. Haƙƙin sayyidina Zubairu ne in ya shayar da gonar kuma ya tare ruwan har sai ya kai wannan jadar ɗin, sannan ya saka wa. To amma tun da ya ka ƙara, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya nema alfarma cewar wannan haƙƙin nasa ya ɗan sake shi, ya haƙura da shi, da ya shayar da gonar ya sakarwa maƙocin nasa. To tun da an maye haka ya raina, to shikenan, kai ko ba za a takure ka ba a raba ka da haƙƙinka. Karɓa haƙƙinka, ban san abin da zan mai fiye da haka ba. Tunda an cire haƙƙinka an bashi, yana ganin hakan ba a yi mai ba. To shikenan, ba a takure ka a raba ka da haƙƙinka wanda ana buƙatar ya maka godiya, wajibi ne. Wanda ya muku ma'arufi ku saka masa, in ba ku samu abin da ku saka masa ba, ku ce mai Allah ya saka mai da alheri.
To wajibin sa ya ce Allah ya saka ba, to bai ga haka ba ma, bai ga an mai ba, balle ya ce Allah ya saka da alheri. To ba a zo a raba ka da haƙƙinka kuma bai gode maka ba, wallahi shukurun nasa la shukurun la. To shikenan, an bar maka haƙƙinka, ci gaba da amfani da haƙƙinka. Shikenan, in ka ci haƙƙinka sannan sa kan masa. An bayyana saboda haka abin wato daidai yake, ba wani iskali a cikin wato mas'ala. Yawwa, sun mala yajidu bi anfusihim, shi wannan hatta ya bulugal jadar din shine wato tsawon ka'abai, idan sau kenan. Shine har ya kai wannan idan sau din. Fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na'am.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم.
Na'am.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Na'am.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
A sababin saukar wannan aya, wannan ayoyi, wato Thabit bin Qais bin Shammas, Allah ya kara masa yadda, jahawari sauti ne, mai magana da yawun annabi ne. Shi wato irin mukamin nan da ake cewa mai magana da yawun wani, ai da na musulunci ne aka koya. To shi yana magana da yawun annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wato wa ufudu, baƙi da suke zuwa karɓar musulunci, ko kuma sun karɓi musulunci a hannun wani daga cikin sahabbai, kuma suna buƙatar a ƙara musu haske kan sha'anin addini in suka zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. To al'adar Laraba, duk ƙabila tana da mawaƙi. An fahimta? Tana da khadibu da sha'iru. Khadibu shine wanda za a gaya mai saƙo ya tashi ya faɗa a yare, a zance na zube, yi huɗuba wanda take mai tasiri, mai ratsa jiki. Idan misali yaƙi za a fita, shi za a sa ya zaburar da mutane, saboda yana da harshe da zalaƙa da balaga, to sai ya magana. Saboda haka duk yadda kaga gangi ɗin nan da ake, ai yana sa tsimi ko? To shi ma in zai tsima da huduban nan tasa, zai tsima su jarumai su ji cewar a fita ba tsoro. To haɗib kenan. To akwai kuma sha'ir. Shi kuma sha'ir, shi ma an haɗib ya gama, shi kuma sha'iri zai tashi yana ba da tarihin ƙabilar a cikin sha'ani na waƙa, yana alfahari da irin abin da magabatan suka yi, sai a ji an fita cikin yaƙi. To wannan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wayannan, shi yana da shu'ara nasa, sannan kuma yana da wayannan masu irin wannan kirarin na faɗa da koɗa musulunci da shawara. To shi Sabitu yana cikinsu. Da haka idan ƙabila ta zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam irin wancan tsarin na wannan lokacin, to sai bas mawaƙinsa ya tashi. In ya tashi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai koɗa ƙabilar su: mu ne masu kaza, mu ne masu ƙarfi iri kaza, mu ne muka yi alheri iri kaza a lokaci kaza, duk su gama. To in ana da buƙatar a tashi sha'iri, manzo Allah shi ma zai sa sha'irin sa yi waƙa. Wa ala rasim sayyidina Hasan bin Thabit radiyallahu anhu. Ko kuma khadibi suka tayar ya magana da yawon kabilar, ya faɗe su, ya kuranta su, ya faɗe su, to Sabitu sai a sa shi. Sai ce in ku ne kaza, kuna da daraja kaza, kuna da daraja kaza, ce to ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Allah ya ce kaza a haƙƙinsa, shine mai kaza, shine wanda in yayi kaza duk sai yayi. Manzo Allah yana zaune, Sabitu. To sai kuma aka saukar da ayan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sai Sabitu ya koma gida ya ta kuka, saboda yana ganin wannan maganar da yake a gaban annaba yana ɗaga murya, kuma dama shi gwarjin murya ne da shi, bai iya magana a hankali. Sai ya ce ai shikenan, ya ta kuka, an saukar da ayar da kamar da shi ake. Da aka manzo Allah ya tambayi makocinsa Ikhalu Musa ibn Mu'ad cewan ina yake, yace shi dai bai san ko wani abu dai da za a ce ko bai da lafiya ba dai, shi bai ji ba, amma dai in ya je zai tambaya. Da ya je sai je zarce gidansa, ya ce ya aka yi Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ka cewa kwana biyu bai ganka ba. Sai ce ina, ai ni dan wuta ne. Ya ce saboda ce me ya faru? Ya ce baka ji Allah ya saukar da na tarba kasuwa ta ku ko ka ku daga murya kusa da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma ka gani yadda murya ta take, ai kaga abin da Allah ya faɗa. To shi Sa'adu bai da magana, dole sai ya je ya kai sako. Saboda haka shi kenan da ya je sai na Sa'adu ya kai sako gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce wai ya ce shi dan wuta ne, kan ya faɗi saƙon manzo Allah ya ce kalla huwa fil jannati. Kan ya ce ga abu ya ce a dan aljanna yana cikin aljanna ba haka yana cikin aljanna. To shine nan Sabitu dan Kaisu dan Shammas, Allah ƙara masa yadda. To sai suka ɗan yi alfahari sai ya shi da wani Bayahudi. Saboda ka sai Bayahudan ya ce mu da a shari'ar mu aka wajabta mana mu kashe kanmu, kuma kisan nan haka muka dinga kashe kanmu, muka dinga kashe kanmu har sai da muka kashe mutum 70,000. Wai suna batun kisar bautar su dan maraƙi da suka yi da nan Musa ya dawo aka ce to Allah ya karɓi tubansu, amma tuban shine faqtulu anfusakum, ko ku kashe kanku. Suka dinga kashe kansu sai da aka kashe kusan mutum 70,000. To shine wai Albayahu da yake alfahari, mu da iyayenmu suka dinga kashe kansu saboda tsabar biyayya Allah sai da muka kashe mutum 70,000. Sai Thabitu ya ce wallahi law kataballahu alaina an iqtulu anfusakum la fa'alna. Wallahi mu ma da Allah ne ce mu kashe kanmu mu ma za mu kashe. Kana da tanku ne za ku kaɗai ne za ku, mu ma Allah ya ce mu za mu. To shine sai ita wannan ayar ta sauka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum. Amma Abu Ishaq su bai iya ce da ayar ta sauka ita walau anna katabna alaihim, wani mutum sai ya ce mu ma da an umarce mu za mu aikata, amma dai mun gode wa Allah da ya sa bai jarrabe mu da hakan ba. To sai labari ya ishi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna min ummati rijalan, akwai wasu mazaje a al'ummata, al-imanu imani athbatu fi qulubihim min zibalir rawasi. Wallahi ko dutse bai fi su imaninsu tabbatarsa ya fi tabbatar dutse. Ya ce akwai su a cikin al'umma. An bayyana kaga shi wannan da yake cewa wallahi mu ma da za a ce mu za mu, manzo Allah ya tabbatar za su yi. An bayyana yawwa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Allah ya ce walau anna katabna alai, da a ce mu mun wato umarce su, mun sanya su cewa mun umarce su a niqtulu anfusakum, cewar ku kashe kawunanku, to ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba wanda za su amsa wannan kira su jawo ga wannan hukunci sai kaɗan daga cikinsu saboda raunin imaninsu. Da za mu wato ce munafiƙan nan mu ce mun farlanta musu irin abin da muka farlanta wa magabatansu na wahalhalu, muka tsananta takalifi a kansu, muka umarce su da kashe kansu da fita daga ƙasashensu, mu ce su ma wayannan su yi haka kamar yadda muka yi wa banu Isra'ila. Allah ya ce ma fa'alu, ya ba su aikata ba illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin su saboda raunin imaninsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, da dai su sun aikata abin da ake umartar su da shi na biyayyar Allah da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lakana khairan lahum, da hakan ya zama alkhairi gare su a magaggaucin su da majirkincin su, wa ashadda tathbitan, kuma da ya zama fi tsananin tabbatuwa ga imanin su, kuma zai zama mafi nisantuwa gare su ga barin bata da munafunci. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, a yayin nan kuwa da sun aikata hakan, to da mun ba su wato sakamako na biyayya, shine lada wanda yake babba. Wal hadina ko siratan mustaqima, wallahi da mun shirye su tafarki wanda yake madaidaici. Na.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na. Allah ta'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasula, Wanda duk yayi biyayya ga Allah, ma'ana ya aiki da abin da Allah ya umarni da shi, war rasula, yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya aiki da abin da manzon Allah ya umarni da shi, ko ya nisanci abin da Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, to fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to wannan yana tare da waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ni'ima gare su. Allah zai saukar da shi a gidan karamcinsa, shine gidan dawwama tare da makusantan bayansa. Su waye makusantan bayan da ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daga annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, wash-shuhada'i, da shahidai, was-salihina, da waliyai, wa hasuna ulaika rafiqa. Kai ma dalla a ce wannan su ne abokan zamanka, wannan kan abota ta zama a bar farin ciki, a bar madalla da ita. Eh, Allah ya ba mu.
ذلك الفضل من الله.
Eh, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da aka ba da shi ga masu biyayya na daga lada mai girma, to wannan tsantsar falalar Allah ne.
وكفى بالله عليما.
Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isa mai sakawa ga wanda ya bi shi, masani ga wanda ya cancanci a yi mai falala da kyautayi. Ita wannan aya ta wato man yuti Allah war rasula, wato an faɗi maganganu kan sababin saukarta kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata abin da munafikai sun aikata shi lokacin da aka musu wa'azi suka koma zuwa ga Allah, da Allah ya musu ni'ima gare su. To bayan haka sai Allah ya faɗi sakamakon wanda za su suka aikata haka. Kuma wannan shine tafsirin faɗin Allah da ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Kullun da kake roƙon Allah shiriya tafarki madaidaici, sai ka ce tafarkin wanda Allah ya yi ni'ima gare su. Suwaye? Su ne wannan ayat ta bayyana su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Baka cewa ka riƙe wasu a nan ka bar wasu. An fahimta? Eh, baka cewa ka riƙe wasu a nan ka bar wasu. Ka ji inda sai a ce ai tunda aka ce kana tare da annabawa ai shikenan magana ta ƙare. An fahimta? A dan Allah ya nuna maka masu darajar nan kowanne da matsayinsa kuma da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. An fahimta? Ka ana maganar waliyai ka ce mu ba ruwanmu da wani waliyai, mu mun kama kazan. Ga Allah yana ya jera su, yana faɗan cewa a cika maka zama tare da waɗannan shine madallan abokanan zama. A haɗa ka zama da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihin. An fahimta? Yau ga saboda haka da Allah mutane a daina bin yarima a sha kiɗa. Da Allah in an yi magana a dinga tsaya a ji meye manufar ta, meye ta kunsa. An fahimta? Wata magana za ka kamar mai kyau ce amma shirme ne da gwaranci. An fahimta? Yawwa, batun ka ce annabi sak misali, mana wato kai ba za ka bi kowa ba sai annabi a wannan fa zamanin. To a ina za ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta kansuwa. Ai sahabi ne kawai zai faɗi wannan. An fahimta? Sahabi ne zai ce shi biya su kowa annabi zai kama domin ga shi ga annabi. To guma zai je ko? Ai ba gun wanda zai je. Amma a hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna musu matsayin wasu sahabban. A hakan sai ya nuna cewa wane kaza wane kaza, kuma su ma sahabban sun fahimci wata mas'alar, sun san kusancin sai na Abubakar da manzon Allah, sai su je gunsa kawai su tambaye shi kuma ya ba su amsa. Kuma manzon Allah yana sallallahu alaihi wasallam. Sai su je gurin Sayyidina Umar sai su tambayi Sayyidina Ali, ko manzon Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah ce ya nuna mana haka, ya nuna mana haka, ya tara sayyidina Abubakar ya mai tambaya akan aya, ya tara Sayyidina Umar ya mai tambaya akan aya, ko manzon Allah yana. Kaga kenan suna ba da wa junansu amsa, kuma suna ganin akwai masu falala a cikinsu da suke ba su falala. An fahimta? Ga ma sahabi ne kadai zai bugi ƙirji ya ce a saki kowa, ya saki kowa, a saki kowa kama annabi, saboda shi ga shi ga annabi. Amma kai tsakaninka da manzo Allah tazarar shekara 1400 ne, ƙarni 14 ne. An fahimta? To duk wanda suka biyo ka samu addini ta kansu suna da minna a kanka, ko ka ko kasu. Wanda ka koyi fatiha a gunsa ko shi ba za ka sake shi ba. An fahimta? Kuma duk sanda ka biya ta sai ya samu lada, kuma yana da minna a kanka. Wanda ya koya maka tsarki da alwala da sallah, shi ma yana da minna a kanka. An fahimta? Shi ma kuma gun wani ya koya, shi ma gun wani ya koya har aje kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan suna da alheri, suna da abu, za a wulaƙanta su kuma. An fahimta?
Saboda haka wannan magana ce ta yan yayi kuma da jahilci ma duka a ciki, ba wani karatu a ciki. An fahimta? Sai Imamu Malikun nan duk ko ka ko ka zo sai an yi koyi da su. An fahimta? Yawwa, shi yana cewa a diwani, wa hal ya ta'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu suwal mahil imayat wal bisu. Wai shin zai yiwu a so wani annabi? Sai ce kai, son wani annabi makanta ne ko fasikanci. Amma sai ce siwa hubbi alil Mustafa wa sahabi, banda fa alayensa banda sahabbansa. An fahimta? Wa man kana siddiqan mata hasan haqqu, da wanda duk ya zama siddiqi mai gasgatawa, mai yawan gasgatawa duk sanda gaskiya ta bayyana. An fahimta? Yace su ma wannan son su ba su ma ana so. Kaga kaso annabi sallallahu alaihi wasallam, kaso alayen annabi sallallahu alaihi wasallam, kaso sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har ta zo shi ya ce fa Maliku wa Nu'manu Ahmadu kulluhum kana Shafi'i da lahu mu'azzamar. Yace kaga wayannan mutum huɗu, da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad dan Hanbali, wannan ba dan su ba da sai duhun musulunci, sai sasannin musulunci su duhu. Yace Allah ya kawo su ya gina shari'a da su ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau duk duniya gabar da yamma kudu da arewa su ake biya addini, su suka yi wa addini aiki a fahimta. Wani abun baka isa ka buɗe Qur'ani ka gan shi ba, wani abun baka isa ka buɗe hadisi ka gan shi ba, amma su kuma Allah ya hasa ka kwakwalansu, ya buɗe zukatansu, ya sa su suka buɗe Qur'ani ya su gani, kai kuma ba za ka iya gani ba. An bayyana? Eh, su in suka buɗe ya Allah ya nuna musu, amma kai wallahi in zaka shekara 1000 kana buɗewa ba za ka ga gurin ba. Kaga ashe akwai falala ke. To ko sai Imam Malik ba ka ce a sake su ba. An bayyana? Ba kai daidai ba. Saboda haka kada ka dinga ruɗuwa da yan yayi yan zamani. In kaga an yi magana tsaya ka fahimci me take nufi, me kuma saƙon da take kula. A zahiri yake kaman akwai wani abu ne mai kyau ko wani abu ne na yabo, ba haka ba ne. Manzo Allah yana gama sahabbansa da wasu, ya ba ya tura su gurin Uwaisul Karni ba, kuma Uwaisu tabi'i ne ba ma sahabi ba ne. Ya tura ya ce su je in ya nema musu gafara Allah zai gafarta musu. Kuma suka je da Sayyidina Ali kuma da Sayyidina Umar ne suka je gurin tabi'i makiyayi, kiwo yake mana shi, aka ɗauko shi daga Yaman zuwa hajji, za a biya shi lada ya koro dabbobi. Amma da zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse, ya ce da zai rantse ya ce Allah sai ya yi abu, Allah ba zai bashi ya kafara. Amma yana cikin mutane da bai wuce kallon makiyayi ake waiwa da ƴan rigarsa ya ƙwaya ɗaya ga shi. In ya zo guri irin wannan sai a ko a ture shi a ce ba za ka shiga ba. An bayyanta? Ita wilaya ai ba sima ba ce, ba wata alama ce da ake cewa ga ta lallai wane sai an gan shi a kanta shine waliyu. Rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abara. Da yawa a zuwa zalla zai ce mai kura kura dakal dakal dan dukununu, in ya zo ƙofa wannan ture shi za a yi, za a taru ba irin naka muke ga ka zalla mana ku gaba ga in ana rabo wannan irin su aka ne a bashi da tsawa da abu ku biya na ce wai ba za a bashi ba, ga abin za a bashi, amma ya ce duk kun zo kun bi kun tittire mutane, sai an mai faɗa saboda bai da abin duniya. To manzo Allah ya ce da yawa irin wannan da zai rantsi da Allah ya ce Allah yau rana wallahi ba za ta fito ba, manzo Allah ya ce Allah zai bi shi kan haka, ba za a fito da ita saboda ya isa a mai haka. An fahimta? To kuma wani yana nan a cikin shadda ɗin da riga da tsada da daula da ni'ima da komai, shi ma kuma in ya ce Allah ka ayi din ba za a yi ba. An fahimta? Allah ya yi haka don ka girmama wa duka bayansa. Eh, don ka girmama wa duka bayansa. Da haka annabawa da aka yi annabawa wasu aka yi su har suka zo suka tafi ba su mallaki ko taki ba. Annabi Isa har Allah ya ɗaga shi ko taki ɗaya bai mallaka a duniyar nan ba. Kuma har almajiransa suka ce masa ya kamata a sai abun hawa. Ya ce na fi ƙarfin Allah ya shagaltar da ni da abun hawa. Na girma haka abun Allah.
Ana akramu ala Allah min an yushghilani bi himari. Yace ni matsayina abun Allah ya fi ƙarfin wai in tsaya kuma in ta hidima abun hawa, in daure shi, in kawo wai abinci, in mai wannan. Yace wannan na wuce nan. Inda Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka da aka tashi kuma sai aka yi Annabi Suleiman sarki. Shi kuma duk daular da komai ga ta nan. To yadda kaga haka haka abin yake a wani. Eh, wani ka gani talaka mutum bai da komai, amma kuma zuciyar cike take da Allah. Ko jiya Malam Zubairu yake gaya mana lokacin da baban gida ya gayyaci shi ala Razumi Hausawa gidansa, da suka je da shi da sahibinsa shi ala Razumi, abinda baban gida ya ce masa, mulkin nan da nake yi ina so in sauka lafiya, ka a min juyin mulki, sannan in na sauka kan wata matsala ta biyu ba a kara makalla, abinda nake so a min kenan, buƙata ta kenan, me za a yi? Sai shi ala Razumi ya ce to gauran salati za a yi maka miliyan 50. In aka yi maka haka, Allahu sallallahu alaihi wasallam wa sallam, in aka yi wannan ba za a ba juyin mulkin ba, kuma in ka sauka haka mutu ba za ka ga tashi hankali. Sai ya ce to, sai kawai ya ce to ana ga mutum malam, to ai shi shugaban kasa zai ce me za a bayar ne, ai ya fi ƙarfin nan. Kawai sai sa aka fara kawo katan katan irin na omo din na wancan lokacin. Kawai aka dinga zira kuɗi a ciki, yan murtala murtala, aka dinga zira katan katan ana rabewa. Aka ce da shi to ga wannan a je a yi. Sai shi ya ce masa ai ni ban da almajiran da za su yi wannan aikin, ban da su, amma shi wannan da ya kawo ni gunka shi yana da su, sai a bashi. Sai yake gaya wa Malam Zubairu, ya ce masa, Malam Zubairu, idan na ci kuɗin nan kai ma ka ci, wallahi azum kwandara ban ci ba a cikin kuɗin, ban karɓa ba. Ya ce saboda ban so wani abu ya shigo tsakanina da Annabi sallallahu alaihi ya haifa mun matsala. Ya ce shi yasa ba. Lokacin da aka bashi wannan kuɗin, soransa ciyawa ce take fitowa, rubin ƙasa ne, har ciyawa tana fitowa a soran. Kauramu uku ne, eh, inda yake gana da mutane, karauni ne kawai guda uku, sai wani ɗan buzu. An fahimta? To kai ɗan duniya in ka je ka ga wannan sai ka ce to yanzu shi ma yawa kansa addu'a ma. Ina da sai ta biya, gashi nan yana cikin matsala alaji, shi ma ya masa wani. To ga duniya an koro mai ita bi hazafi da haya sa kafa ya fatari da ita. An fahimta? Ai shi rashi ai ba wani aibu ba ne. An fahimta? Ai ba aibu ba ne. Zaka iya samun mutum haka bai da shi, bai da ko sisi, amma wallahi in ya ce ka zama kuɗi sai ka zama. Matsayinsa abun Allah in ya ce zama kuɗi wallahi sai ka zama. An fahimta? To yanzu ne zamani ya lalace. In a ce wannan bawan Allah ne, to so ake a gan shi da kuɗi, da manyan motoci, da babban gida, da babban zawiya. Wannan duniya ma'auni ce. Wannan duk abin da kake jira a bawa mutum. Akwai wani ɗan ƙwallon ƙafa sunansa Ronaldo. To ba dai duniya wace? To duk abin da za a bashin a ce gashi yana da babban gida da motoci guda 10 da babban, in aka yi musu kuɗi abin da ya mallaka, to wannan Ronaldo ɗin ya cire warin takalminsa ƙwaya ɗaya ce a siyar, duk sai ya sai wannan kadarorin shi. To yanzu wannan ya zama ma'auni da za a gane abin da Allah ya ba takalmin Ronaldo, wannan kuma shine ma'aunin da za ka gane bawan Allah. Abin da wani ɗan iska ga ita an takalminsa ma ya fi ƙarfin wannan mumtalakatu. Idan fa wannan ya zama shine manufarka, shine abin da kake nema, ba ya kasanta duniya wal akira za a ce. Inda wilaya ka wannan kake nema, ka samu mota, ka samu waye, ai ka wado. An fahimta? Ka wado. Abin da suke nema bayan Allah safai, tsarkin zuciya. Eh, zuciyarsu ta zama ba kowa sai Allah sai Annabi. Sannan wannan kuma shi yake da wahala. To su kuma fa gauniyar da suke kenan. Su kuma duk abin da zai zo ya dan ja wannan suna gudunsa. Eh, suna gudunsa. Hakan dai Malam Zubairu ya gaya mana. Shehu Abdul Fati shi ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa suka neme shi. Ya jiyo labarinsa a ƙasar waje, sai ya taho ya ce, aka ce, ya ce to wa zai haɗa ni da shi? Obasanjo ne.
Sai aka ce akwai sarkin Gwandu Mustapha Jakwal, mutumin sa ne. To in ka bi ta kansa za ka same shi. Sai ce sai aka yi wa sarki, shugaban ƙasa ya sarki abunsa, gwamna ma yake tsige sarki waje. Ya ce sarkin Gwandu ya zo. Ya zo sai ya ce masa akwai malami da aka ce mutumin ka ne, nake so ga jirgi zan bayar, presidential jet, ka sauka Maiduguri ka ɗauko min shi, za mu gana, ina da wasu bukatu da zan gaya masa. Idan mun gana a daren nan zai koma gida, ba zai ma kwana a nan ba. Zai ce to. Ya ce ya ɗauko jirgi ya zo Maiduguri, ya zo har ma an rufe gida, sarki aka ce sarki ne ya zo, sarkin Gwandu, mutumin shehin ne sosai. Sai aka buɗe aka ce da ya zo, bayan sun gaisa ya numfasa, saboda shi ma yana tsoron, yana shayin maganar da zai. Sai ce akala lau, a shugaban ƙasa ne na Najeriya yake so ya ci alfarmako a daren nan, yake so ya gana da ku, amma ba za ku kwana ba, za a dare a gida za ku yi sallah asuba. Sai ya shiru. Sai da aka ɗan ɗau lokaci sai ya ce Mustapha Jkwaro, dalili guda biyu ba zai bari in je in gana da shugaban ƙasa a wannan daren. Ya ce na farko ina jin kunyar Allah, a daren da zan gana da shi in bar gana da shi in tafi gana da Obasanjo. Ya ce abu na biyu, duk inda almajiri na yake a faɗin duniya yana zaton ina nan na kalli gabas ina gana da Allah, ina salloli, ina zikirori. To yana mun zaton haka, kuma ashe ba haka ba ne, ina can ina gana da shugaban ƙasa muna magana. To ba zan taɓar da zaton da almajirai na suke mun ba. Wannan dalilan guda biyu zai sa ba zan ga shugaban ƙasa ba. Ya ɗaga hannu ya sha ba ya ce ya sallame shi. Shike. To shi samun Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Ibrahim ce in ka samu Annabi to ka hau saman buƙata. Yau in za ka yi buƙata dai ka sauko ƙasa. To su tun suna matasa a nan gidan Shehu Atiku suna yin salatul fati adadin ismuka wali 1,342,631. Haka suke haɗawa akai akai, in an yi a kuma juya, in an yi a kuma juya, in an yi a kuma juya, har aka samu sirrin salati. Samu sirrin salati ka huta, shikenan za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuciya za ta yi haske, za ta yi tsarki. Ko a jiyan dai ko shekaran jiya yake mana zancen a alƙali wannan alƙali Umaru ko yawwa ɗan uwan kuliya, baban kakan Dr. Bashir ne Alfurqan, za ku gane wannan Dr. Bashir Aliyu ko. To kakansa ma'abucin da la'ilul khairati, an yi hidima ta da la'ilu, an yi hidima ta da la'ilu. To ƙarshe sai da tun a nan duniya sai da wuta ta daina ƙona shi, sai ibi garwashi da hannunsa yadda za ka ibi ƙasa haka zai cika hannunsa da garwashi, yana ɗiba yana zubawa a kasko in zai ji ɗumi ba ya ƙonewa. Ɗansa Aliyu Harazimi, wanda shine hakimin Doguwa nake zato yanzu, shine kuma baban shi Dr. Bashir limamin Alƙur'an, sai ya tambaye shi, ya tambayi mahaifin nasa, sai ya ce masa mu sharifai ne? Sai ya ce masa a ba abin da ya haɗa mu da sharifta. Ya ce kawai akwai wani sirri a dala'il da in ka kai wannan to tun a duniya ka rabu da wuta, amma kan aje lahira tun a duniya za ka rabu da wuta. Saboda sirrin salati eh na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine to su bayan Allah wato abin da suke so su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau to shi kuma ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai wahala, wuya ne da shi, saboda in dai ka ce manzo Allah kake nufi, to duk irin jarabawa sai Allah ya maka, sai kai haƙuri da jarabawa. Yau sai an jarraba ka da nau'o'in jarrabawa a gani da gaske kake.
To duk in aka yi ka tsallake, to kuma shikenan sai ruwa ta sha, abin da ya rabo ne.
Allah.
Yawwa, abin rabo ne. Dan haka Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce ba dan dai Allah ya kadarta za a yi ba, to da gaskiya abu ne ya kusa ya zama mustahili.
Allah.
Ya kusa ya zama abin da ba zai zo da mahaɗin da suke kan hanyar sai an buge ka. Akwai wanda in ya nufa annabi sallallahu yana yi shada'idu, za a ɗoro masa tsananci tsananci, babu da rashi da rashin lafiya da waye za a yi ta zai ta fama. Idan Allah ya sa ya ci jarabawa, to ƙarshe sai a aka samu, sai a buɗe kuma luɗufi da masarratu da abubuwa da waye. To wani in ba da gaske yake ba, ana buɗe nan yake nan sai ce shi kenan, dama wannan shi muke nema, alhamdulillah. Shi kenan sai a naɗe a yi masallaci, a yi zawiya, ya tsaya. Shi kenan ku zo mun zama, na zama shehi, shi kenan kuɗi ya zo, za a iya tafiyar da al'amura, sai ya tsaya iya nan. To kaga an buge shi. To wani in wannan ɗin ya zo zai ce wannan ba shine manufar. Sanda buɗin ya zo da waye, duk zai fatali da shi, ya ci gaba da fagamniya da nema da lalubawa da ƙanƙan da kai da Allah, yana kuka cewa fa shi ba wannan ne manufar ba. Don aka tashi sai a yi mai imtihani mafi haɗari, shine jan kamar kutu. Na farko a fara buɗe maka wasu ruƙuyoyi da za ka fara mafarkai irin masu kyan mafarkan nan garanti, ba irin mafarki da kake da wani wahami a kansa ba. Original mafarki wanda zai zama ana baka labarin wasu abubuwa da za su faru yanda suke, kuma ka gansu sun faru. A fara nuna maka za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kana tashi sai ka dinga ganin abin da aka yi a mafarki duk gashi nan yana faruwa. An fara jan ka malakuti kenan. To ana nan a mafarki ya nuna maka an ja ka sama, gashi nan ana wani taro na bayan na waye, kawai ana naɗa maka rawani.
Allah.
Kaga wulaya ta tabbata ke. To wani da ya ga wannan sai ya kiɗimu da wannan, ai yayi rubuya ya ga wani, shi sai a tsaye da shi, shi ma na ɗin. Wani ko yana zuwa ya ce a'a, abunan ɗin da yawa shine manufa ba, ya ci gaba da nema. To abubuwa da yawa sai ka tsallake da su kafin al'amarin ya da wahala. Sai dai abun sai ga wanda Allah ya wa baiwa.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya mana.
Amin.
Eh, to saboda haka baka cewa kai ka kama ɓangare kaza ka bar kaza. A kowanne Allah duk martaba ce. Annabta martaba ce kuma ta Allah ce. Siddiƙanci martaba ce kuma ta Allah ce. Sannan shahidanci martaba ce kuma ta Allah ce, shi yake naɗawa. Sannan salihancin ma martaba ce ta Allah, shi yake naɗawa. Saboda haka mutum ɗin kafin martabar normal ordinary mutum kamar kowa, amma martabar tana zuwa to ya zama ba daidai ba, ba ɗaya da kowa ba. Misalin abin a waƙi, yanzu kana nan sunanka Abdullahi ko sunanka Ibrahim, shike nan sai shugaban ƙasa zaɓaɓɓen ne yanzu sai ya ce minista ne kai na tsaro, ya naɗa ka ministan tsaro.
Na'am.
Kai ne dai Ibrahim, amma yanzu ga wata martaba ta ministan tsaro. To wannan martabar idan za ka zo guri, to a tsari na doka shugaban ƙasa ne, kai shugaban ƙasa ne a wannan. Saboda haka akan a taɓa ka wani abu ya same ka na cutarwa, to an ba da dama a ɓarje bintuku, a harbi ta ko'ina, a kashe kowa kanka tsira.
Gaskiya.
Saboda mai da wannan martabar kafin ta fa normal ne kai, amma da martabar nan kaka dora ka, to wannan dan misalin yadda za a gane martaba ne a waƙi.
Na'am.
Lokacin ka zama gwamnati kai.
Yawwa, ya zama gwamnati, eh, mai zaman kanta. To shi ma haka in Allah ya naɗa kai ba wani matsayi, to haka ne. In aka taɓa ka shi aka taɓa, wannan martabar tasa ce, to ita kuma ba ta musama. Eh, to Allah ya kiyaye.
Amin.
Albarka annabi. To shine dan Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Akwai sauran saukar ayar, sai mu tashi kansa in Allah ya kai mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Sallah daren yau, daren 17, raka'a 10, sallama biyar. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, inna anzalnahu biyu, qul huwallahu ahad biyu. Idan an idar za a karanta ya baɗinu 100.